Kuma su waɗannan 'yan ECOWAS, lalle ina gaya musu su daina garajen shigowa Nijar.
Na'am.
Duk wanda ya shigo Nijar ya zo kabarin shi.
Allah.
Insha Allah.
Na'am.
Wallahi duk wani arne na Cote d'Ivoire ya shigo Nijar, to ya zo kabarin shi, sai dai in mai sallah ne a mishi sallah. In an yi busa tashin kiyama, daga nan zai karɓa kiran Allah, in ɗan wuta ne ya je wuta, amma bai koma gidan shi. Idan zai taho daman yayi ban kwana da birnin Abuja, har abada ba zai ƙara ganin shi ba. Sannan a gaya ma shi Christopher Musa da ya ce sun shirya. To wallahi bai shirya ba. Kun san na ce musu bai shirya ba.
Allahu akbar.
In ko ya shirya, mayaudari ne, ya yaudari 'yan ƙasar shi. Na gaya muku, wai akwai wani sakare da yake cewa wannan awa 5 da an gama da Nijar. Muka yi dariya. Awa kwana shekara ku 14 bugawa ba da 'yan Boko Haram ƙungiya ce. Shekara 14 tun 2009 suka gagare ku, kai ta tsine ma da kwari da baka a Kano sai da kwana 14. Kuma dan kai ne dan baka da hankali zaka ce soja ƙasar Nijar wai zaka gama ta a awa 5. Wani tsari gare ka? Yaushe ba ka kware? Kar ka manta fa.
Na'am.
Saboda rashin kwarewarsu su ne fa suka zo suna halbin 'yan tawaye, wai suka yi ƙasa ƙasa da jirgin, wai ɗan tawaye halbe su. Yau na ai ba soja ba ne. Yau wannan ko horar hula ka ba jirgin ai ba zai haka ba. Mutumin da bai mai san yadda ake yaƙi ba. Wannan ba iya yaƙi ba ne, sakarci ne wannan. Wai Dogo Gyaɗan a gabashin Shiroro yake. Ka san Shiroro local government? Gabashin Minna, kusa da hanya Abuja, tsakankaninta da birnin Abuja inda Tinubu yake kwana da inda Dogo Gyaɗe kwana bai kai ba kilo 45. Shi shugaba ne, shi ma shugaba ne. Haka nan ku gane inda Dogo Gyaɗe yake kwana da inda Ahmed Bola Tinubu yake kwana da inda Christopher Musa ke kwana bai hiba kilo 40 ko 50.
Allahu akbar.
Shi ma yana ba da umarni, shi ma yana ba da umarni. Ya gagare kashe shi, ya gagare kama shi. Idan kuka ce waɗannan ana bin su a hankali ne dan farar hula ne ka kashe su, to mu Nijar kenan ka ɗauka dabbobi ne an kashe ba mutane a kashe ba. Kuma ku gane, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba mu yarda ba a kashe mana mutum ɗaya saboda iskanci demokuraɗiyya. Kuma mun sha gaya muku yau shekara ta hi 30 ina wa'azi in ce muku duk iskancin duniya ba a taɓa iskancin da ya kai demokuraɗiyya ba. Dan nan ne za ka ga ɗan iska gangariya maƙaryaci, mayaudari, azzalimi, maha'inci. Ku ɗauko hotonsu na conference national suka fito suna kuka an cuci ƙasa. Kaba a wancan lokacin ban da ya saci miliyar. Yau ka ɗauko hotonsu ka gwada, na rantse da Allah a wancan na lokacin conference kaman ka kara su wuta, yanzu kuma kaman ka kai su aljanna sun hutu. Sun ci saci kayan jama'a, sun yi sun ɗan dire, sun bage, sun yi bulbul da haƙƙin mutane, a yayin da 'yan Nijar su kuma suke cikin yunwa da talauci da ramuna a hanya.
La hawla wala quwwata.
Mun ce muku daman ba a iya sa demokuraɗiyya ba ta iya kai al'umma gaba. In dai demokuraɗiyya wai wata ƙasa ce za ta ce mana ga iya tsarin da za mu yi, Alƙur'an ban mu zuwa gaba, baya za mu tsaya. Sannan ku duba Bello Turji yana nan gabashin Sokoto, a local government ɗin Isa da Sabon Birni da Zamfara, wannan ba Zamfara ba, Isa da Sabon Birni da Shinkafi da Gwaranya local government.
Na'am.
Ita Shinkafi tana Zamfara local government ne.
Na'am.
Ita kuma Isa da Sabon Birni da Gwaranya local government suna jihar Sokoto ne.
Na'am.
Daga nan local government ɗin Gwadabawa sai abin da ya ci.
Na'am.
Local government ɗin Kwari sai abin da ya ci.
Na'am.
Wannan wadin arewacin Sokoto ne, wata kilo 30 da Sokoto, wata wanda ga rundunar sojoji, wai rundunar da aka kawo ta training ta yaƙi Niger tana nan Sokoton fa. Shi kuma Bello Turji yana nan. A Kware yana kai hari. Ni ban gane ba wannan ƙarfi da kuke da su. To mu da ku da uwayen gidan naku dukan ku ne za mu gama mu rukushe. Idan kuna so ku huto hili ma, ku bar wani ɓoye-ɓoye da guzuma ana halbin karsana. Ya huto hili shi shugaban na Faransa ya ce ya shirya yaƙi da Nijar, na rantse da Allah za mu ce mun shirya. Kaga mu annabi ya ce kar ku yi fatan ku game da maƙiyi ko? Amma ya ce ku roƙi Allah ya ba ku lafiya da zaman lafiya. Mun roƙi lafiya ko mu roƙa ba? Mun roƙi zaman lafiya ko mu roƙa ba? Kawai idan wani ɗan iska ya zo gidan ya ce sai ya mai dan ba, sai mu ƙyale shi? Musulunci ya yarda mu ƙyale shi? Shikenan Allah ya yarda mu ƙyale shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. Wanda duk aka kashe saboda dukiyar shi, wani zai ƙwace mishi dukiya, kai fafata da shi ya kashe ka, to ka shiga dan aljanna ne kai. Wanda aka kashe saboda mutuncin shi yake karewa, mu muke karewa a ƙasar mu.
Sojojin Nijar me suke karewa ƙasar mu? Kawai shikenan yanzu sai mu bari. Aha. Sai mu bari 'yan ta'adda a raka kama su ana sakin su, sun yi mu gata saboda yaran Faransa ne, su kashe mana sojoji, su kashe mana wannan. Wai wani shashasha da bai san abin da yake ce ba, wai ta ke wai ana rigiman nan ne da jami'an da suka yi juyin mulki, ba da talaka da ake juyin mulki ba. Ƙarya kake wawa. Da karihe iyakan Najeriya a cikin wannan motocin da suke kai kawo, gaya mana motar soja ɗaya, Tchani da telan ya yi kuman wa karihe wuta da ka yanke, Tchiani ka yanke ma wuta, idan Nijar ta rasa wuta shi ba zai rasa ba. Wa ka yanke ma wuta? Ka ce ba za a ka magani ba, ba za a ka abinci ba, ba za a wannan ba. Kun ɗauka mun dogara da abincinku ne? Ku wawaye ne. Mu Nijar mu muna da abincinmu, na ku shi nadari ne. In ma babu shi ba ta tsiya bace. Yanzu yunwa ba ta kashe ba, ku take kashewa. Waɗanda suka rihe iyakai, yunwa take kashe talakawan shi. Yan talakawan suna zanga-zanga cewa suna da yunwa, suna da talauci. Wani he kwana 10 bai ci abinci ba ya ƙoshi. Mu kuma nan Nijar babu wanda ya taɓa wuni bai ci ba abinci ya ƙoshi ba. A 100 da ke za ka samu ɗaya wani rago da daman bai nema. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya muci ba zamana ne? An gaya maka Nijar ta dogara da wani ne? Mu ba mu dogara da.